Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafin da a yau muke tafi da shi, wanda muke fatan ya faɗakar ya kuma nishaɗantar da ku 'yan tsakar gida. Littafi mai suna Ba Kai Nake So Ba. Marubuciya Fatima Isa Manu, Dr. Tima. Ba Kai Nake So Ba kashi na ɗaya, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Farkon labarin. Mira, wai sai yaushe zaki fito ne? Kin san rana tana yi fa, kar mu je hana mu shiga. Wata kyakkyawar budurwa ta faɗa tana duba wayar hannunta. Yarinyar da aka kira da Mira ɗin ce ta fito. Sanye take cikin hijab blue mai ratsin fari a jiki. Matashiyar da ba za ta wuce akalla shekara 18 a duniya ba. Doguwar fuska ce da ita wanda take ɗauke da manyan idanu masu ɗauke da zara-zaran gashi. Hancinta ba dogo ba ba gajere ba, sai ƙaramin bakinta da yake pink. Tana da tsayi daidai misali, sai dai kuma ba ta da jiki irin slim ɗin nan ce. Kallo ɗaya zaka mata ka gane cewa su ɗin 'yan biyu ne, amma sai dai ɗaya fara ɗaya kuma chocolate color. Isowar gurin da take ta yi tana ɓata fuska kamar wacce ba ta son magana, ta buɗe baki a hankali tana cewa, "Mima, ga fa." To aikin san halin mutumin sai ya ce ba za mu samu ganin sa ba. Mima ta yi maganar tana fita daga gidan. Biyo bayan ta Mira ta yi, tana jan ƙofar gidan ta rufe da lock, ta jefa key ɗin a jaka. Tafiya suke, Mima tana zuba har suka iso bakin titi. Mira bata kula ta ba. Ganin bata da niyyar yin magana ne yasa ita ma ta ja bakinta. Mai da ta sau suka tara suka masa kwatancen inda zai kai su. Nan suka shiga ya ja suka tafi. A daidai bakin kamfanin ya fakin tare da cewa, "Hajiya, ku sauri ku sallame ni kafin mutumin nan ya fito don ya hana tsayawa a nan." Mima ce ta buɗe handbag ɗinta tana cewa, "Ciro maka nake yayi. Malam, ka yi haƙuri mana." Da haka ta ciro 500 tana miƙa masa. Karɓa ya tada mashin ɗinsa yana mai barin gurin, su kuma suka nufi gate ɗin. Da yake ana ɗaukar sabbin ma'aikata ne, hakan yasa kullum gate ɗin kamfanin a buɗe. Gaishe da security ɗin suka yi suna nufar katafaren kamfanin. Da ko ina mutane ne, kowa yana harkar gabansa. Ciki suka shiga suka tambaya ina ne ofis ɗin MD. Nuna musu akai, da haka suka hau bene na uku. Nan ma suka kuma tambaya aka nuna musu ofis ɗin. Direct ofis ɗin suka nufa. Makwasa ƙofa suka yi aka ba su damar shigowa. Da sallama a bakin su suka shigo. Gaishe da mutanen gurin suka yi, su ma suna masu samun guri suka zauna. Mima ce ta tashi ta miƙa fiye takardun su tana komawa ta zauna. Sun daɗe kafin aka kira sunansu. Tashi suka yi a tare za su shiga. Fiye ɗin ta yi saurin dakatar da su ta hanyar cewa, "One person please." Ja baya Mira ta yi tana koma ta zauna. Da haka Mima ta shiga kusan minit 10 kafin ta fito. Ita kuma Mira ta shiga. Tana buɗe ofis ɗin ƙamshin turare ya kai mata ziyara. A hankali ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Yana zaune akan kujera yana ta faman danne danne a laptop ɗinsa. Gashin kansa ya rufe masa fuska, bakinsa kaɗai kake gani. Ba tare da ya ɗago ba ya nuna mata seat. A hankali ta zauna tana miƙa masa takardunta. Amsa yana ganin foton da ke manne a jikin takardar. A hankali ya buɗe baki yake cewa, "Yanzu fa kika fita, me ya dawo da ke kuma?" "Mutum daban-daban ne," ta faɗi hakan tana ɓata fuska. Dago da kansa yana kafe ta da manyan idanunsa masu ɗauke da kwarjini. Idan ka gan shi zaka ce ba a Najeriya yake ba. Da sauri ta kauda kanta gefe tana sake tamke fuska. Danna telefon yayi yana cewar, "Wacce ta fita yanzu ta shigo." Kafin ya sauke telefon ɗin yana komar da kansa ga laptop. Mima da ke waje fiye ta ce mata ta shiga ana neman ta. Sai da zuciyarta ya tsinke, cikin ranta ko cewa take, "Allah ya sa bakin yin magana Mira ta yi ba." Da haka ta tashi ta shige ofis ɗin. A hankali ta iso gurin tana cewa, "Saga ne?" Dago kai yana kallon su. Cikin cold voice ɗinsa ya ce, "Are you twins?" Kafin Mima ta yi magana Mira ta yi saurin cewa, "Na cousins ne." Domin ta yi. Kai ka rantsi ba ita ta yi maganar ba, saboda yadda ta tsare gida ta bata fuska. Ya san sarai gaske ta yi masa, hakan ya sa ya ce, "Oh, I think you are just a neighbor sai." Mima da ke tsaye tana kallon su ta yi ɗan murmushi tana cewa, "Sir, sorry, mu ‘yan biyu ne. Ni Mima, ita kuma Mira." Taɓa baki yana nuna mata hanya alamun ta tafi. Hararan Mira ta yi tana juya ta fita. Cikin ranta kuwa jira take Mira ta fito sai tafi gida. Sai ta gaya mata a wurin wa ta koyi gatse da rashin kunya. Ga muskilancin tsiya, duk surutun da zaka mata sai dai ta ce maka mm ko mm, amma ta buɗe baki ta maka magana zaka daɗe. Bayan fitar Mima sun ɗauki kusan mintuna 5 babu wanda ya yi magana a cikinsu. Shi yana danna system, ita kuma tana danna wayarta. Ganin bata da niyyar yin magana ne yasa ya ɗago kansa yana cewar, "Ke?" Ta ji sarai, amma sai ta ƙi ɗaga kanta, ta kamar bata ji ba. Hakan ba ƙaramin ɓata masa rai ba. A hasale kuma cewa, "Ke?" Nan ma bata nuna alamun ta ji ba. Shiru yayi bai kuma cewa komai ba.
Ko dai ta saka earphone ne? Ya tambayi kansa. Can kuma ya dubi takardun da ta bashi kafin ya dago yana cewa, "Miya." Har cikin ranta sai da ta yi dariya. Ta lura ba shi da arko kaɗan, kamar ba za ta ɗago ba, sai kuma ta ɗago tana cewa, "Na'am." Tamke fuska yake cewa, "Kina ji na kika mantar da ni? Wai ba neman aiki kika zo yi ba ne?" Shi dai ta ci gaba da danna wayarta. "Okay, you can go. Gobe ki fara aiki a matsayin mai gyara min office da toilet. Make sure 7 o'clock ta same ki a nan." Ya faɗa a gadarance tare da zuba mata manyan idanunsa. Dan ya lura tana da rashin kunya. Dago da kanta tai tana cewa, "Idan ban yi kuskure ba, neman aiki na zo yi ko?" Ta tambaye shi tana kallon ƙwayar idonsa. "Mhm," ya bata amsa ba tare da ya magana ba. "Kuma dole sai an duba gurin da cancanta ta kafin za a bani. To akan wanda dalili za ka mayar da ni cleaner?" Sai maganar tana ɗan ɗaga murya, dafa kansa yayi yana nuna mata hanya tare da cewa, "Please get out, idan kin ga dama ki fara zuwa, idan kuma kin ga dama kar ki zo. It's your own cup of tea." A hasale ta janye takardunta da ke gabansa. Ba shiri tea ɗin da ke gefen takardun ya zube a cikinsa. Ko tsaya ba ta yi ba, ta fice daga ofis ɗin. Tana fita ko kallon inda Mima take ba ta yi ba, ta fice fu. Kai ka ce ta yi missing ɗin flight ne. Da sauri Mima ɗin ta mara mata baya. Tsabar zafin tea ɗin bai san sanda ya cije labbansa ba tare da rufe ido da ƙarfi. Sai ji kawai ya an boko ƙofa alamun ta fita. Tashi ya nufi hanyar ƙofar yana saka key. Kafin ya je ya nufi toilet. Jim kaɗan ya fito bayan ya canza trouser. Wayoyinsa ya ɗiba yana kashe laptop ɗin gabansa. Don samu matuƙar ɓace ya fito. Ko gaisa da mutanen gurin bai ba kamar yadda ya saba. Lifta ya hau ya danna last floor da aka kai shi. Yana fitowa bodyguard ɗinsa ya hange shi, da sauri ya buɗe mota. Don kafin iso mutane suka fara gaishe shi. Wasu kuma suna mamakin yadda ya ƙi kula kowa. Mota ya shiga, aka wangale gate, direba ya ja suka fita. Tunda suka fito Mima take tambayar ta me ya faru. Amma ta yi burus da ita har suka tara mai yare da sahu ta kawo su bata kula ta ba. Turo gate ɗin ta yi tana buɗe gidan. Gida ne ba irin na masu ƙarfi ba, amma wani gurin gidan masu kuɗi ne. Ɗakuna uku ne a gidan da babban falo. Ko wani ɗaki da toilet nasa a ciki. Sai kicin da ke gefe, ga bishiyar mangwaro a tsakiyar filin gidan. Buɗe ƙofar falon ta yi tana wucewa ɗakin direct, ranta a ɓace. Biyo bayan ta Mima ta yi tana shiga ɗakin ta zauna akan kujera. Dafa Miran ta yi tana cewa, "Calm down, love. Ki daina saurin fushi, please." Ko kula ta bata yi ba sai ma ajiyar zuciya da take saukewa akai akai. Da sauri Mima ta koma cewa, "Za ki saka ciwon ke tashi ko? Wai me ya miki ne?" Kallon da ta yi tana ɗauke idonta kafin ta ce, "Wai ni zai ce ya ɗauke ni aiki a tsaye cleaner?" Da sauri Mima ta sa hannu tana rufe bakinta don kar dariya ya suɓuce. Da wutsiyar ido ta ganta kafin ta ce, "Kina mini dariya ne, Mima?" Girgiza kai ta yi, wafa ta tana cewa, "If I go make I Da sauri Mima ta rufe mata baki tana cewa, "Please Mira, don't say no. Ba mu da wani hanyar da za mu biya kuɗin hayan nan. Ga school za mu shiga part 2. Kin san dole za mu yi registration. An babu wani kayan abincin da muke da shi bayan Indomie da ya rage guda biyar. Babu wanda yake taimaka mana tunda Dad da Mom suka rasu. Gidanmu na gado ma su uncle sun ƙwace. Kin ga dole mu yarda da duk gurin da ya ajiye mu." Da ƙarshe maganar a raunane, sanyin jikinta cikin wani irin yanayi ta dubi 'yar uwarta tana cewa, "Shikenan, but ki sani ba zan yi tolerate ɗin kowane wulaƙanci ba." Murmushi ta sakar mata tana cewa, "Babu ma wanda zai miki wulaƙanci, love. A ma ai ya ɗauke ni aiki a kamfanin." Da sauri ta juyo tana kallon ta. Alamun tana son ƙarin bayani. Murmushi ta tana ɗago mata kai tare da cewa, "A matsayin mai duba shige da ficen na ofis ɗin accountant." Baro ido ta tana cewa, "So ni ya raina hankali kenan, ni ce cleaner ko?" "Love, ke ɗauka ke ce mai kamfanin ba shi ba. Kar ki kawo tunanin ke cleaner ce a kamfanin, okay?" Limshe ido ta tana tashi tsaye tare da cewa, "Bar na watsa ruwa, na gaji. Sannan ki dafa mana Indomie ɗin ko guda biyu ne. Gobe kafin mu fita sai mu dafa uku." Gyaɗa mata kai kawai tai, da haka ta wuce toilet, Mima kuma ta fice. Yana kwance akan makekin gadonsa ya rub da ciki. Idanunsa rufe kamar wanda yake bacci. Ringing ɗin wayansa ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa. Hannu ya miƙa ya ɗauka tare da mannawa a kunne. Ta cikin wayar ake cewa, "Sir, mun yi bincike sosai akan yaran. Gidan da suke ciki ma na haya ne. Sannan su biyu kawai suke rayuwa su, ba su da kowa." Jijjiga kai yana cewa, "A neman min mai gidan da ya ba su haya ya kore su nan da kwana 2." Da haka ya kashe wayar ba tare da ya jira ya ji mai wancan ɗin zai ce ba. Tashi yana zura jallabiya ya sako ƙasa. Wata kyakkyawar mace ce zaune akan haɗaɗɗen two-seater. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon labarai. Fuskar ta ɗauke da murmushi take ganin ɗan nata. Kafin ta ce wani abu ya durƙusa yana cewa, "Amma ina wuni?" Murmushin nata ta faɗaɗa tana cewa, "Lafiya babana, ya aikin?" "Alhamdulillah," ya faɗa.
Ka shigo ɗazu ina maka magana baka kula ni ba. Kuma na ga ranka ɓaci. Hope everything is fine. Tosa iyaye dan ya san sarai ɗazu ya ji ta, amma ya basar saboda ɓacin ran da ya dawo da shi daga ofis. Cikin lallaɓa yake cewar, ki yi haƙuri amma ɗazun ne raina a ɓaci. Murmushi ta masa tana cewa, ya wuce ai. Ka ci abinci kuwa? Karɓar remote ɗin hannunta ya yi tare da canza channel zuwa na ball. Kafin ya ce, amma I'm okay, bana jin yunwa. Kai ka sani kuma, TV ɗin ɗakin ka bai ishe ka ba ne, za ka zo ka hana ni kallo? Dariya yana cewa, amma ɗakin ne dai ba daɗin kallo, kuma yau ake buga World Cup shi yasa. Taɓa baki ce tana tashi ta nufi ɗakinta. Ringing wayarsa yake, hannu ya sa ya ɗauka yana mannawa a kunnensa. Da jan ɓangaren ne yake cewar, sa mun bashi miliyan 5 ɗin. Sannan ya ce yau zai kore su daga gidan. Murmushin gefen baki yana buɗe baki cikin rashin son magana irin nashi yake cewar, good, and make sure kada a sake a kuskura wani ya taimake su. Okay sir. Da haka ya katse wayar yana murmushi. Ya Aliyan, yau kai ne da wannan maganar? Wata kyakkyawar budurwa ta faɗa. Kai da gani ba sai an maka dogon bayani ba, ka san ƙanwarsa ce. Duba da irin kabar da suke sosai. Zuma ta kusa da shi tana cewa, mawaye ɗin ne kar a taimaka bro? Ta muke fuska yi kamar ba shi ba ne yake murmushi yanzu. Kafin ya dube ta a tsare yana cewa, na kike min? Saurin girgiza kai tai tana cewa, to nan zuciya ta kicin ne na ji kana waya. An sai aka ce miki ki tsaya kina sauraron abin da nake faɗa? Nan ma yi maganar fuskar babu annuri. Tashi tsaye tai tana turo baki tare da cewa, daga tambaya sai a fara min masifa. Tana maganar tana nufar kicin ɗin. Tsawa ya daka mata ta hanyar cewa, Laila! Da sauri ta juyo tana rufe bakinta. Kafin ya wani maganar, tuni ta gudu ɗakin Hamma. Wafa yana tashi ya haura sama, ransa fes. Suna zaune a ƙasan bishiya suna ɗan taɓa hira, amma don rabi da kwatan hiran Mima ce ke yin ta. Ita dai Mira sai dai ta bi ta da in. Sallama aka musu daga waje, duban juna suka Mima na cewa, waye kuma da magariban nan? Ki zauna bari mu je na duba, a cewar Mira. Tana tashi tsaye, gyalen da ke kanta ta warware ta yafa tare da saka takalmi ta nufi ƙofa. Fitowa wajen ta tana gaida tsohon. Fuskan mutumin babu alamun tausayi ya ce, ina ‘yar uwar taki? Ɗan ɗaga gira Mima ta yi tare da kama kwankwaso tana cewa, wani abin zaka mata? ‘Yar nan, kar ki min rashin kunya, ko baki gane ni ba ne? A cewar mutumin yana ɗaga murya. Kallon up and down ta masa tana cewa, ba Malam Zubairu ba ne mai gida? A cikin gane ni sosai kuwa, yau kuma da wani rashin mutuncin ka dawo? Ta yi maganar tana duban gardawan da ke gefen shi tsaye su huɗu. Jin shirin har yanzu Mira bata shigo ba, ya sa Mima tashi ta saka hijab sannan ta fito waje. Ganin mai gidan hayan da suke ciki ne ya sa Mima cewar, baba lafiya dai? Zuwa ne ku fita min daga gidana. A kiɗime Mima ke cewar, baba me muka yi kuma? Karfa mana asiri don Allah. Idan ba za ku fita salin alin ba zan saka garda wannan su fitar da ku ta ƙarfin tsiya. Durƙusa a ƙasa Mima tai tana cewa, ka rufa mana asiri don Allah. Ina za mu je da yamman nan idan ka kore mu? Wannan kuma ko kuka jiyo. Ka dala ku shiga, ku ciro duk kayan da ke gidan. A cewar Zubairu yana tsaye yana nuna gardawan da suke tsaye. Banga Jamima suka yi suka nufi cikin gidan. Murmushi Mira tai tana cewa, me na kuka kuma sista? Mira, koran mu fa aka yi daga gidan. Ina za mu je kike tunani? Cikin kuka Mima ke faɗin hakan. Waki mata hawayen fuskar ta tai tana cewa, kar ki damu. Ko kin manta Allah ne gatan mu. Amma Mira ai saurin rufe mata baki tai tana girgiza mata kai. Matsa gefe suka yi aka fara wurga musu da kayan su waje. Duk mutanen da za su wuce sai sun ba da haƙurin akan a bar su zuwa gobe. Amma Malam Zubairu ya rufe ido ya ce ba a gidan shi za su kwana ba. Sai da aka gama cire kayan su tas a gidan aka dasa kwaɗo a ƙofar gidan. Ko ya watse gurin ya rage su biyu. Gashi lokacin ana kiran sallar isha'i. Ganin yadda Mira ke rawar sanyi ne ya sa Mima tashi da wuri ta ɗauko bargonsu. Rufe mata jikinta tai tana cewa, ina kika saka inhaler ki? Cije leɓɓa tai tana cewa, ina handbag ɗina. Ɗauko mata tai tana saka mata baki a hankali ta je tana ɗaura kanta a kafaɗar Mima. Sandare ya zaune a gurin kafin Mira ta tashi tana cewa, ga dare yana yi, ki zo mu nemi inda za mu kwanta zuwa gobe. Kin san akwai ɓarayi da 'yan shaye-shaye. Mima ta ce, to Mira, ina za mu je? Murmushi ta tana kama ta, Hana ta ce, mu je school mu kwana, mu ɗebi kayan sa mu da wani abin buƙatar mu. Mu je, kin ga dama katifar ba namu ba ne. Shi yasa bai fito mana da shi ba, iya kayan mu kawai ya watso mana. Sai kuma ta dafa kanta tana cewa, wallahi na gaji da surutun nan. Sorry, a cewar Mima, kafin suka shiga tare suka hau tattara kayansu. Mai adaidaita suka tara.
Suka zuba kayayyakinsu a ciki kafin suka hau. Wadance Mima ta masa inda zai kai, wato unguwar Dosa, a ƙofar wani gida suka tsaya. Ta ciro 300 ta bashi. Ya ciro kayayyakin nasu kafin ya ja mashin nasa ya bar gurin. Kallon juna suka yi kafin Mima ta ce, mu aje kayan mu sai mu wuce hostel mu kwana. Ya kai kawai Mira ta yi, saboda ciwon kan da ke damunta. Surutun da ta yi ne ya saka mata ciwon kai. Tattara kayan suka yi suna dosar cikin gidan da salama. Wata budurwa ce ta fito daga ɗakin tana amsa sallaman nasu. Turus ta ja ta tsaya tana kallon su da mamaki. Kafin ta iso gurinta tana cewa, me ya faru na ganku haka? Jiki ya sanya Mima ta ce, ya kore mu daga gidan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuka yi masa da zai kore ku? A cewar budurwar. Yasmin, ba mu san me muka yi ba. Haka kawai ya kore mu, ko notice bai ba mu ba. Mima ta faɗa kamar za ta yi kuka. Rungume ta Yasmin ta yi tare da cewa kar ki damu gabata, Allah yana tare da ku a koyaushe. Kana ta ɗago ta dubi Mira da ta dafa kanta da ke sara mata. Karɓar kayan hannunta ɗin ta yi tana cewa ku shigo ciki, mama suna nan. Da haka suka nufi cikin falon bayan sun aje kayayyakin su a ɗakin Yasmin. Gaishe da mahaifiyarta suka yi suna gaishe da yayanta Mansur kafin suka samu guri suka zauna. Nan Mima ta ba su labarin abin da ya faru da korarsu da ya daga gida. Sosai suka tausaya musu. Cikin tashin murya Mansur da tun da suka shigo idanun suke kansu ya ce, ne kama waye ce a cikin kumira ɗin? Ya yi da maganar yana bin su da ido. Murmushi Mima ta yi yayin da Amira ta fake idon mama tana wurga masa da harara. Aiko tun kafin a bashi amsa ya ce, wacce mai katon kai ɗin ne Mira, daga ganin irin kallon da ta min. Dariya Yasmin dai tana cewa, kai yaya har kaga kallon da ta maka? Ke dai bari, ni na ga abin da aka min. Yayi maganar yana danna wayarsa. Mama ce ta dube su tana cewar, sai mu zauna da ku a nan har ku yi aure ko? Ta faɗa tana faɗaɗa murmushinta. Ba shiri suka ɗago ido suna kallon ta, fuskar su ɗauke da mamaki. Don ko kaɗan ba su yi zaton hakan ba. Cike da farin ciki Mima ke cewa, mun gode sosai mama, Allah ya saka da alkhairi. Me na godiya kuma? Ba na son shirme fa. Yara ai na kowa ne, baka san baiwar da Allah ya yi wa wani ba. Saboda haka karkare na mutum ko ka taimaka masa. Jinjina kai suka yi. Mira na buɗar baki cikin rashin son magana irin nata ta ce, mun gode mama. Ai ba dan ki aka taimaka ba. Da iyayen nan naki? Wani wai mama mun gode. Cewar Mansur yana kwaikwayon muryarta. Dariya Mima da Yasmin suka yi. Ita kuma ta haɗa rai tana jefa masa harara ta ƙasa. Ai ko karab suka haɗa ido cike da mamaki yake cewar, wai ni kike harara irin nan? Ka duba yarinya ƙarama da rashin kunya. Yana nuna ta yake magana. Mama ce ta harare shi tana cewa, wai kai Mansur, ina ruwanka da yarinyar nan? Kar ka takura yarinyar mutane mana. Taɓa baki yana tashi zai fita ya ce, ai muna gidan da ita sai na koya mata tarbiyya. Harara ta fi bayansa da shi har ya fita daga falon. Kafin ta dubi Yasmin tana cewa, don Allah wanka nake son yi. Da sauri mama ta ce, akwai ruwa a hita. Masa tashi ki haɗa mata, na lura ba ta jin daɗin jikinta. Tashi Yasmin ta yi tana fita daga falon, Mira na mara mata baya. Kana mama ta dubi Mima tana cewa, Mira ba lafiya ne? Fuskar ta ne koma na damuwa cikin yanayin rashin walwala take cewa, ɗazu ne da sanyi ya buge ta, asman ta ya tashi. Ta shaƙi inhaler ta ma, amma na san zuwa anjima sai ya dame ta, kuma yanzu na ji tana za ta yi wanka, sanyi zai sake shigar ta ne. Tashi mama dai tana cewar, to bari mu tokare kafin dare. Da haka ta fita daga falon tana kiran Mansur a waya. Biyo bayan ta Mima tai tana wucewa ɗakin da suke. Tana shiga ta ga Yasmin zaune a bakin gado tana danne danne a waya. Zama ita ma ta ciro wayarta ta fara dannawa. Suna haka Mira ta fito tana atishawa tare da rawan sanyi. Tana jawo numfashinta da ƙyar. Tashi Mima ta yi da sauri tana riƙe ta. Zaune da ita suka yi a bakin gadon suna rufe ta da bargo. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Kafin Allah ya sa mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wani masu sauraro ne na Bilansi nake mai muku sallama. Allah ya sa damu da alkhairi, amin summa amin.